Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, ina da tambaya. Watan tambayar da zan yi shine akan mutane irin masu cin naman mutane, watan waɗanda za su koma gefe suna irin maganganu akan wasu abubuwa na al'umma wanda su waɗannan mutanen ba su da tabbacin akan sun yi wannan laifin. To shine nake da tambaya, akramakallah.
Dan uwa ya yi tambaya mai mahimmanci ƙwarai da gaske, saboda alaƙarta da yanayin da muke ciki a yanzu. Wato menene hukunci na cin nama, ko ka kira shi da ghiba, da kuma ha'inci, wanda shine cin amana? Wane narko Allah ya tanada kan masu yin haka? Sannan wato idan al'umma ta zamo mai cin nama, mai makomarta za ta kasance? Idan aka ce cin nama, tashbihi ne, kamar kamantawa ne, ana nufin yi da mutum, sawa'un wato a gaban idansa ko kuma a bayan idansa. To amma inda ba magana muke ta lugha ba, magana ake ta addini da hukunci na shari'a. Idan kana magana akan addini kuwa, zaka koma ne zuwa ga Alkur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka ce cin nama ko yi da mutum a Larabci, wannan shi ake kira da alghibatu. Alghibatu wato yi da mutum. To in muka koma cikin hadisi, za mu ga cewa annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ta'arifi da kansa me ake nufi da ghiba. Da haka ba sai ka zo kana lalibe a cikin duhu ba, me ake nufi da ghiba, sannan me hukuncinta, me Allah ya tanada na narko ga wanda yake yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi komai bit tafsili. Mu koma cikin hadisin Muslim wanda Abu Hurairah ya ruwaita, mun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayar sahabbansa cewa: "Atadruna mal ghibatu? Shin ko kun san menene giba, menene cin nama, menene yi da mutum?" Sahabbai suka ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzansa su kaɗai ne suka san mecece hakikanin giba. Ya Rasulullah, a sanar da mu, ba mu sani ba. Wanda wato wannan, ku duba ku gani, wata hanya ce ta koyarwa. Ka tambayi mutum abin da ko da ya sani ya nuna bai sani ba, dan ka kare shi ilimi ko ka sanar da shi abin da bai sani ba. Abin da wato malamai education suke kira student centered learning ko method. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: "Al-ghibatu dhikruka akhaka bima yakrahu." Ambatar dan uwanka da abin da zai ki idan ya ji wannan abin, wannan shi ake kira da ghiba. Duk abin da idan ka faɗa a bayan idan mutum, in ya ji wannan abin ba zai masa daɗi ba, zai sosa masa rai, zai ji baƙin ciki, zai ji ɗaci a ransa, to wannan shi ake kira yi da mutum. Da haka a nan take sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to ya a ce idan abin da aka faɗa kan wannan mutumin haka yake, an faɗa mummuna, kuma da gasken ne wane da aka ce yana aikata kaza ko wane mai kaza ne, idan ya ji wannan ba zai ji daɗi ba, to amma haka abin yake, me hakan kenan? Sai ce to ai wannan shine ghibar. In ka faɗa haka, ka ci namansa. In kuma ka faɗa abin da ba haka ba, bi ma'ana kai wa mutum ƙazafi, kai masa kuce, kai masa ƙage, kai masa yarfa, ka ce wane kaza ne ko wane yana aikata kaza, alhalin ba haka ba ne ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to kayi masa ƙarya. Wanda duka a cikin waɗannan abubuwa guda biyu laifuka ne masu girman gaske, da cin nama da kuma yi wa mutum ƙarya da ƙazafi, kuma kowanne addini ya tanadi narko a kansu. Cin nama, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa: "Ayawaddu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Yanzu ɗayan ku zai so ya je ya rinka cin naman ɗan uwansa, bi ma'ana ya rinka yi da ɗan uwansa? Saboda lokacin da zaka rinka faɗar abin da yake mummuna akan mutum, wannan yana kama da ka ci namansa saboda munin abin. Ku duba ga yadda shari'a ta girmama wannan abu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce tare da sahabbansa, sai suka ga wata alfadara ta yi mushe, ta kumbura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da su: "Kun ga cin naman wannan alfadarar da ta yi mushe, take ɗoyi, ta kumbura, ya fi sauƙi akan mutum ya zauna yana yi da ɗan uwansa." Ku duba irin girman wato wannan zunubi, wanda malamai mafi yawansu suna wato saka alghibatu wan namimatu, wato cin nama da kuma haɗa faɗa, a cikin zunubai wanda suke kaba'ir, alkaba'ir, zunubai wanda suke masu girma, wanda suna cikin zirin Shan giya da zina da sata da sauransu. A cikin wannan zirin giba take, a cikin wannan zirin zina take, wal iyadu billah. Wanda ƙaramin zunubi a wajen malamai suna cewa shine kamar mutum ya ƙarya sau ɗaya a shekara. An fahimta? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ranar lahira Allah subhanahu wata'ala zai yi wa masu cin naman mutane azaba ta musamman. Wanda yana faɗa lokacin da aka Isra'i da shi, ya wuce ta wuta, sai ya ga wasu mutane ana yi musu narko na azaba a ƙarƙashin wuta. Sai aka ce masa waɗannan su ne masu cin nama, su ne masu yi da mutane, su ne masu haɗin faɗa tsakanin mutane. Don haka wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muni ƙwarai da gaske, wanda nake wa kaina nasiha da dukkaninmu akan cewa mu guji wannan tada wacce take mummuna, wacce a yanzu ta zama jiki, har muna yin ta ba mu san mun yi ba saboda yau da gobe. Za ka zauna a majalisa, amma inda za ka ƙididdige hirar da kai ta wani da labaran da aka bayar na wani, za ka samu adadi mai yawan gaske, wanda duk ɗaya zunubi ne mai girman gaske, wanda da za a nuna maka shi da ka shiga uku. Da haka mu san hanyoyin da za mu bi wajen sakawa harshen mu linzami kan faɗan duk wani abu wanda yake bai dace ba. Wanda ita ghiba ta ƙunshi abubuwa da yawa. Lokacin da za ka yi da mutum, za ka faɗi abin da yake na ƙarya a kansa, kun ga ƙarya ta shigo. Za ka faɗi abin da yake na munafunci, kun ga munafunci ya shigo. Za ka yi abin da yake na yarfe, za ka yi abin da yake na haɗa faɗa da gaba da adawa a tsakanin al'umma. Idan muka kiyaye harsunanmu gaburan cin naman junanmu, da yawa daga matsalolin da muke fama da su Allah zai mana maganinsu, ta yadda za mu wayi gari masu ƙaunar juna, masu sakakkiyar zuciya, babu adawa a tsakaninmu, kuma mu yadda da cewa kowa zai iya yin kuskure. Da haka lokacin da mutum zai yi kuskure ko kuma zai zamo tawayayye, to daman 'yan adantaka tawayayya ce, babu wanda yake 100%. Ɗan adam tara yake bai cika 10 ba ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake tara, wato 10 bisa 10, 100 bisa 100, 1000 bisa 1000, miliyan bisa miliyan. Kai ta yaro ka ce malala gashin tinkiya cikin malala gashin tinkiya, sallallahu alaihi wasallam. Kamilul laula kamalatuhu lam takun yawman kamalatu. Da haka Allah ya tsare harasanmu daga faɗin duk wani abu wanda yake ba zai yarda da shi ba.
Masoya ne tun kan a haife mu, mu masoya ne har ma girman mu, mu masoya ne har ma can ƙarshen mu, mu masoya.